Wadda suka kifar da cewa ta gaza murƙushe 'yan tada ƙayar baya da suka addabi yankin. To ƙarshen labaran kenan daga nan sashen Hausa na BBC, Haruna Garika.
An gaishe da Jabir Mustapha Sambo. To yanzu sai rahotanni. Sakataren wajen Amurka Antony Blinken ya ce tara dakaru da Rasha ke yi a kan iyaka da Ukraine abin damuwa ne da ya shafi duniya baki ɗaya. Da yake magana a wani taron manema labaru tare da takwaran aikinsa na Kuwait a birnin Washington, Mr. Blinken ya ce bai kamata a ƙyale Rasha ta yi abin da ta ga dama ba tare da an taka mata birki ba. Tsohon shugaban Ukraine Petro Poroshenko ya faɗa wa BBC cewar ya kamata duniya ta nuna wa Rasha cewa kanta a haɗe yake. Ga Buhari Muhammad Fage da rahoton da ya haɗa mana.
A Washington, mataimakiyar sakataren harkokin wajen Amurka Wendy Sherman ta ce alamu na nuna cewa shugaba Putin zai yi amfani da ƙarfi a kan Ukraine nan da tsakiyar watan Fabrairu.
Well, I don't know what's in President Putin's mind. There's only one person who knows that, and that's President Putin.
Duk da cewa ban san abin da ke cikin zuciyar shugaba Putin ba, akwai mutum guda wanda zai iya sanin hakan, shine shi Putin ɗin kansa. Ina tsammanin ko mutanen da suke kusa da shi ba su san me yake shirin yi ba. Ina ganin sun san shirin da aka yi na girke dakaru da kuma zaman su cikin shirin kota kwana da kuma shirin amfani da sojoji. Ban halarci taron G27 ba, amma dai muna da tabbacin zai iya amfani da sojoji a nan gaba. Wataƙila ma yanzu yake wannan shiri ko kuma tsakiyar watan Fabrairu. Mun san za a fara wasannin Olympics a ranar 4 ga watan Fabrairu, kuma Putin zai halarci buɗe wasannin. Ina kuma ganin cewa shugaba Xi Jinping ba zai yi farin ciki ba idan Putin ya yi amfani da wannan dama domin mamayar Ukraine.
President Xi Jinping would not be ecstatic if Putin chose that moment to invade Ukraine.
Shugaban Amurka Joe Biden ya ce zai sanya wa Putin takunkumi matuƙar ya kawai Ukraine mamaya. Biden ya ce dole akwai munanan sakamako ga duniya baki ɗaya idan Rasha ta kai wannan hari kan Ukraine, wadda take iyakarta ta kudu maso yammaci. Abu ne da aka saba gani ƙasashen yamma su sanya takunkumi gabanin gwamnatin Amurka. Daga cikin waɗanda suka taɓa fuskantar irin wannan hukunci akwai Robert Mugabe na Zimbabwe, akwai kuma Bashar al-Assad na Syria da kuma shugaba Muammar Gaddafi na Libya.
An gaishe da Buhari Muhammad Fage. To a Najeriya ma dai batun tsaron ne, inda a jihar Kaduna yau ne aka yi wani taron gaggawa na musamman tsakanin wakilan al'ummomin yankunan ƙananan hukumomin Kauru da Zangon Kataf, inda aka tattauna hanyoyin ƙara inganta zaman lafiya da gwamnatin jihar ta ce an fara samu a yankunan. Wannan taro ya biyo bayan wani rikici ne da ya kunno kai a waɗannan yankuna a ƙarshen makon da ya gabata. Bayanai sun ce an yi hasarar rayukan mutum kusan 400 da dabbobi da dukiya cikin shekaru 2 da suka gabata sakamakon rikice-rikice da aka yi fama da su a yankunan ƙananan hukumomin na Kauru da Zangon Kataf. Ga dai ƙarin bayanin da Mr. Samuel Aruwan, kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar ta Kaduna, ya yi a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Mun fara samun zaman lafiya a masarautar Atyap da kuma Tam, wato Chawai, a ƙananan hukumomin Zangon Kataf da kuma Kauru. An yi bikin Kirsimeti da sabon shekara da kuma Maulidi lami lafiya. To kwatam kuma a ƙarshen mako sai muka fara samun matsaloli. To shi sa mai girma gwamna ya ba da umarnin cewa nan take a zama na gaggawa na musamman da sarakuna da shugabannin addinai da kuma shugabannin al'ummomin Irigwe da Chawai da Atyap da Hausawa da Fulani wanda suna wannan yankin. To alhamdulillah, yau mun yi wannan zaman.
To me wannan zama ya cimmawa?
To lalle abin da muka lura shine yanke hukunci wanda mutane ke gaba gadi yana ɗaya daga cikin abubuwa wanda suke ruruta tashin hankali da kuma rashin zaman lafiya. To lalle lallai a matsayin gwamnati, gwamnatin jihar Kaduna ta jaddada muhimmancin bin doka da oda da kuma a guji yanke hukunci wadda mutane suke yi.
Su kuma ɓangaren al'ummomin yankin fa?
Duk baki ya zo ɗaya da cewa lalle lallai akasarin al'ummomin nan suna son zaman lafiya. Kuma kaɗan ne daga cikin al'ummominmu suke zama umul aba'isin rasa rayuka da kashe-kashe wadda yake aukuwa.
A wayannan ƙananan hukumomin.
To bayanai sun ce an yi asarar rayuka kusan mutum 400 a cikin shekaru 2 a waɗannan ƙananan hukumomi biyu na Kauru da Zangon Kataf.
A lokacin da muke wannan tattaunawan, lallai gwamnatin jihar Kaduna ta yi magana akan halin da muka iske kanmu a cikin shekaru 2 wanda suka wuce. Misali, a shekara ta 2020 mun rasa rayuka 114 a Zangon Kataf da kuma 28 a ƙaramar hukumar Kauru. Sannan kuma a cikin shekarar ta gabata mun rasa rayuka 186 a ƙaramar hukumar Zangon Kataf, sannan kuma rayuka 59 a ƙaramar hukumar Kauru. To idan ka yi jimila cikin shekarun nan biyu, za a fahimci cewa mun rasa rayuka har 387. A shekarar ta gabata kawai mutum 100 suka ji rauni na harbin bindiga, 77 a ƙaramar hukumar Zangon Kataf, 23 a ƙaramar hukumar Kauru.
To ya batun asarar dukiyoyi da dabbobi da sauransu fa?
Tabbas wannan akwai, domin ɗaruruwan gidaje aka rusa ko kuma aka kona a wayannan ƙananan hukumomin, banda gonaki da albarkatun noma wadda aka kona ko kuma aka lalata. Akwai kuma ɗaruruwan dabbobi, wato shanu da tumaki da awakai, wadda aka kashe da kuma wadda aka sace da kuma wadda suka yi batan dabbo. Badda kuma tattalin ya zama wajibi a yi duk iya abin da za a iya yi domin a samu zaman lafiya, ganin irin halin da muka iske a kanmu a ciki.
To baya ga kira, wane mataki kwakwara ake bi don tabbatar da ɗorewar zaman lafiyar da kai bayanin an fara samu?
A halin yanzu muna nan muna tuntuba, kuma duk wani abu wanda ya kamata a yi daga ɓangaren tsaro muna nan muna yi, amma dai muna neman goyon baya ganin irin ƙalubale wanda muke fuskanta a wayannan ƙananan hukumomin.
Samuel Aruwan kenan, kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar Kaduna a Najeriya. To har yanzu muna kan batun rashin tsaron a Najeriya, inda hukumomi suka ce suna binciken wasu matasa sama da 100 waɗanda jami'an tsaro suka kama ɗauke da makamai, waɗanda suka haɗa har da bindigogi da alburusai. Ana zargin cewa waɗanda aka kama ɗin 'yan bangar siyasa ne na wasu 'yan takara a zaɓen fitar da gwani da aka shirya gudanarwa a ranakun Laraba da Alhamis a jihar Ekiti da ke kudancin Najeriya. Wakilinmu na Legas, Umar Shehu Elleman, ya aiko da ƙarin bayani.
Kakakin rundunar 'yan sanda a jihar Ekiti, Sunday Abutu, ya tabbatar da BBC game da kamen mutanen da ake zargi, kana ana ci gaba da gudanar da bincike akan waɗanda ake zargin cewa ko 'yan barandan siyasa ne. Abutu ya bayyana cewa waɗanda ake zargin sun fito ne daga yankin jihar Oyo kafin sojoji da ke gadi a garin da ke kan iyaka da jihar Osun suka yi musu ƙofar rago. Ya ƙara da cewa an kama waɗanda ake zargin da miyagun makamai daban-daban da suka hada da adduna da bindigogi da kuma layo. Wata majiya mai tushe ta tabbatar da BBC cewa an kai waɗanda ake zargin zuwa Akure, babban birnin jihar Ondo, domin ci gaba da yi musu binciken kwakwaf da kuma mataki na gaba da za a ɗauka. A halin da ake ciki, yankin ya ɗau ɗumi kan batun zaɓen fidda gwani na 'yan takarar jam'iyyar PDP da na APC a zaɓen fidda gwani na gwamna da za a yi a ranakun Laraba da Alhamis. A zaɓen fidda gwanin na jam'iyyar PDP, 'yan takara takwas ne ke neman tikitin takarar jam'iyyar a zaɓen gwamna na shekarar ta 2022. Wasu daga cikin 'yan takarar da suka hada da tsohon gwamnan jihar Ekiti Segun Oni da tsohon mataimakin gwamnan Biodun Olujimi da kuma mataimakin tsohon gwamna Ayodele Fayose da kuma ɗan takarar gwamna na PDP a zaɓen shekara ta 2018, Farfesa Olushola Oleka. Sauran sun hada da tsohon ma'ajin jam'iyyar PDP na ƙasa Wale Aribisala da Bisi Kolawole da Kayode Adaramodu da Latif Ajijola da Mrs. Titilayo Olabi Akerele. Rikicin da biyo bayan taron wucin gadi da jam'iyyar ta gudanar a baya-bayan nan ya tilastawa shugabannin jam'iyyar na ƙasa gudanar da taruka. Dama dai ana zargi cewa yanayi da aka fara kaɗa kuyin siyasa, ana ƙara samun kaiwa sassan da ba sa gamaci da juna hari da kan zo da raunta su ko kuma salwantar rayuka da lalata dukiya mai tarin yawa. A cikin watan Yuni na shekara ta 2022 ake sa ran gudanar da zaɓen gwamna a jihar Ekiti. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To yanzu a Najeriya da ma makwabciyarta Nijar ƙarfe 9 ne saura kwata, 8 saura kwata kenan a Ghana da kuma nan London. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com a kowane lokaci kuke buƙata.
To nan gaba kaɗan za mu je Burkina Faso domin jin halin da ake ciki bayan juyin mulki da kuma Kamaru inda ake gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka. Amma har yanzu muna Najeriya, inda Jami'ar Kimiyya da Fasaha da ke Kano ta musanta zarge-zargen da ƙungiyar malaman jami'o'i ta Najeriya ta ASUU reshen jihar ta yi mata na almubazzaranci da kuɗaɗen makarantar. Jami'ar ta ce dukkan zarge-zargen da suke yi wa hukumar gudanarwa na ƙunshe cikin kundin yadda aka sarrafa kuɗaɗen mallakar jami'ar, wanda hakan ke tabbatar da zargin da ake musu ba shi da tushe ballantana makama. Ƙungiyar malamar ta ASUU da ke Wudil ta ce ta zargi hukumar gudanarwar ne da facaka da kuɗaɗe. Daga Kano ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
Tun dai gabanin martanin hukumar gudanarwar jami'ar ta kimiyya da fasaha da ke Wudil, ƙungiyar malaman jami'ar ta ASUU sun zargi hukumar makarantar da barnata da kuɗaɗen jami'ar ba bisa ka'ida ba, tare da yin watsi da harkokin kula da walwalar ɗalibai duk da kuɗaɗen da ake karɓa a hannunsu. Muhammad Sani Gaya shine shugaban ƙungiyar malaman jami'ar ta Wudil, wato ASUU da ke Kano.
A baya a haƙoƙinmu mun tura wa hukumar makaranta wajen shekara 3 ta ƙi tura wa gwamnatin jihar Kano. Wannan ba sau ɗaya ba sau biyu ba, makarantar nan ba ta buƙatar wannan motocin, wadda mun rubuta musu ya saɓa wa kundi na sayan abubuwa na shekara ta 2007, wato Procurement Act 2007.
Ana ganin dan an sai wa shugabancin makaranta, wanda dama kuma ya kamata da cancanta a cewa an sai wa motoci, dama ana siyan su ba wai kawai dan kashin kai ko dan wani abu ake siya ba.
Makarantar ba nan take buƙata ba a wani lokaci. Ƙungiyar ASUU ba za ta bar wannan ba. Akwai kuɗi na yanayi da muke shiga na hatsari na aiki, wadda akwai kuɗaɗe na arrears na albashi na malamai, wani yana bin na wata ɗaya, wani yana bin na wata 2, wani na wata 3, sama da miliyan 352 wadda hukumar makaranta ta sa a gaba ta turmushe mana.
Tun biyan albashi wannan ba matsala ce ta gwamnatin Kano fa, wanda idan da gwamnatin Kano ta saki albashin malamai su ma da ai tuni sun sakar muku naku kuɗin.
Gwamnatin jihar Kano tana ƙoƙari wajen ba da albashi da kuma kuɗaɗe na gudanar da jami'a.
Ita makarantar wata irin yunkuri kuka yi na zama da shugaban jami'ar wajen ganin cewa an samu daidaito?
Mun zauna da mahukuntan jami'an nan ba sau ɗaya ba sau biyu ba, zan iya cewa ba zan iya gaya ma adadin zaman da muka yi da su ba, don wannan matsaya na ganin a daidai muka ɗauke ta.
Sai da duk ƙoƙari na don jin ta bakin shugaban jami'ar kimiyya da fasahar da ke Wudil, Shehu Musa Alhaji, hakan ya ci tura. Sai dai a wata sanarwa da jami'ar ta Wudil ta fitar mai ɗauke da sa hannun Sa'ida Abdullahi na yaya, jami'in hulɗa da jama'a na jami'ar, na cewar dukkan zarge-zargen da ƙungiyar ASUU reshen jami'ar ke yi ba komai ba ne ba illa shifcin gizo. Sanarwar ta ambato na yayan na cewa dukkan batutuwan da suka shafi harkokin malamai da ma haƙƙin yin wani aiki wanda ka iya jefa su hatsari har yanzu suna gaban gwamnati, amma laifin ba na jami'ar ba ne. Haka zalika sanarwar ta bayyana cewar dukkan waɗannan batutuwa da ƙungiyar ta ASUU da ke jami'ar ke yi batutuwa ne da suka fi shekara 5 da warware su. Sai dai duk da wannan sanarwa da jami'ar ta fitar, bata yi cikakken bayani ba kan batun samar da magunguna a asibitocin ɗalibai da kuma intanet, da kuma zargin da ake yi na rashin baiwa ɗalibai littafin shigar da jadawali na irin abubuwan da suka koya a wajen sanin makamar aiki ba a na zangon karatu na shekara ta 2021 da 2022. Sai dai jami'ar ta nanata cewar a shirye take domin ta ga cewa don samar da daidaito, kada ya wani yunkuri da ɓangarorin biyu wanda zai iya shafar karatun ɗalibansu. Khalifa Shehu Dokaji, sashin Hausa na BBC daga Kano a Najeriya.
To daga batun ilimi bari mu je na lafiya, inda a Najeriya hukumar yaƙi da cutuka masu yaɗuwa NCDC ta ce ta kafa wata cibiyar ayyukan gaggawa domin tunkarar barkewar zazzaɓin lasa a wasu yankunan ƙasar. A cewar NCDC, samar da cibiyar ta zama wajibi saboda yadda ake samun ƙaruwar zazzaɓin na lasa. Ko a ƙarshen shekarar da ta gabata adadin waɗanda suka mutu sanadiyar cutar ya kai 92. Ga ƙarin bayanin da Zaharaddin Lawan ya aiko mana daga Abuja.
Ya zuwa ranar 23 ga watan da muke ciki, a cewar hukumar yaƙi da cutuka masu yaɗuwa NCDC, mutum 115 ne suka kamu da zazzaɓin lasa, inda mutum 26 suka mutu sanadiyar cutar. Haka kuma hukumar ta ce waɗanda suka kamun sun fito ne daga ƙananan hukumomi 30 a jihohi 11. Dr. Hassan Garba wani ƙwararren likita ne a Najeriya da ke sharhi kan harkokin lafiya. Na tambaye shi ko me kafa irin wannan cibiya ke nufi a yaƙi da cutuka kamar zazzaɓin lasa?
To yadda ta yi hakan nan, kaga jihohi wasu wanda suna da ma'aikatan za su fara taimakon kansu, wanda ba su da shi za su wuce da ita haikan gaba ɗaya kan wannan ma'aikata a Abuja. Domin ita cutar lasa ta fara bazuwa mana da yawa, ya ƙara ƙara kamari inda ake samun sa, inda dama babu sabbi na fitowa, yawan mutane na ƙaruwa.
Ƙaura ƙaura na ƙaruwa, buɗe fegi sabbi na ƙaruwa. So hidiman ɗan adam da yake ta ƙaruwa yasa shi ma cutar lasa, especially a ƙauyuka, yanzu sun shiga birane ma duk suna ta ƙara ɓarna.
Bayanai na cewa cikin shekaru 4 ba a taɓa samun bazuwar zazzaɓin lasa kamar bara zuwa farkon shekarar nan ba. Ko menene haɗarin wannan cutar? Har wa yau ga Dr. Hassan.
To, hatsarin cutar lasa akwai su zazzaɓi a ciki, yakan iya sa amai, amma babban cuta ce zubar da jini. Don jinin kuma zai fara zuba duk inda baka sa zato ba, su kunne, su hanci, mace ba al'ada ba kaga tana zubar da jini, ba haihuwa ba tana zubar da jini.
Saboda haka yana saurin halaka bil'adama ne haka ko kuwa?
Sosai, sun shi dama raya ɓoye take a cikin jini, duk inda cutar da zai zubar da jini da sauri kuma ba a iya tarosa da sauri, kaga zai zama saurin halaka mutum. Matakan kawai ka canja ma mutum jini ma kafin ka samu lokaci ka wayannan duka shi ya riga ya idar da na.
Amma kamar menene ake iya yi idan an ga wannan zubar jini haka a iya samu ko za a iya ceton ran mutum?
Eh to, in aka ga alamansa kawai, to maza maza a nemi masana kawai santa, kar ka wani dan uwa ko wani masoyi ko na kusa ko wani dan dangi ya ce zan je rusuna kan wane in taimake shi.
Shin fara-farar ɓeranya mai nuna ce kaɗai ke yaɗa wannan cuta ko kuwa?
Eh to, na farko tukuna shi ɓeran zai kawo ya yada inda ya dan ci abinci, ka ci abinci ka bari ya ci, shi ma ya taba ya bar yawunsa ya bar fitsarinsa a wurin, to kaga kashi kafin ka ce zaka wani duma na wani lokaci ana sauri sai a ɗauka a ci. Kaga dan adam ya samu. To dan adam ya samu wasu cututtukan zaka ji dan adam ya ɗauka jikin dabba bai iya ba wani dan so dan adam, amma wannan daban shi yake yana da kaifi, yana da tsanani sosai. Zaka ɗauka da jikin shi bera mai nono da yawa, muna kiran shi mace mame, sannan da kai dan adam da ka dan samu ma zaka yi ba wani dan adam kuma wani kuma ya ɗauka shi ma haka zai zama kamar mika mika.
Yaya za a kare kai daga kamuwa da wannan zazzaɓin lasa?
Na farko, duk wata hikima da mai kowa mai kuma ta mutum inda zai kare ya hana zaman da bunƙasan bera, to sai a yi su. Kar a bar daji kusa da gida da yawa, duk inda datti datti take ana sharewa.
Masana lafiya dai sun bayyana cewa zazzaɓin lasa shi'umin ciwo ne da ke da wuyar magani, da haka ya kamata jama'a su ɗauki shawarwarin ƙwararru da mahimmanci domin kariya daga cutar mai saurin kisa. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To yanzu kuma.